نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 279 a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin babul hibati, kuma za mu karanta hadisi ɗaya, shine hadisi na 7. Shi wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan hukuncin kyautar al'umra da kuma kyautar arruquba. Al'umra da kuma arruquba wasu nau'ukan kyautuka ne, suna daga cikin nau'ukan kyaututtuka waɗanda shari'a ta yi magana a kansu. Me ake nufi da al'umra kuma me ake nufi da arruquba? Idan aka ce arruquba, kamar yadda masana suka fassara, misalin su shine al-Imam al-Azhari ya ce arruquba an yaqula alladhi urqibaha in mutta qabli raja'at ilayya. Kyautar da ake kiranta arruquba, kamar mutum ne yana da gida, sai ya kira wani ya ce masa, ga gidan nan ka zauna, amma idan ka riga ni mutuwa gidan zai dawo gare ni. Wa in mutu qablaka fahiya laka, amma idan na riga ka mutuwa to gidan ya zama naka. Idan ka riga ni mutuwa to gidan zai dawo gare ni, amma idan ni ne na riga ka mutuwa to gidan ya zama naka. Wannan shi ake ce ma arruquba. Don haka ma'anan arruquba shine kyauta mai jiran mutuwa. Kyauta ce ta zaman gida, amma ana jiran mutuwan ɗaya daga cikinsu kafin kyautar ta zama mallakan guda. Don haka kalma ta al'umra, al-imam al-Azhari ya ce ma'khuzatun min al'umri, an ɗauko ta ne daga rayuwa. Wa aslur ruquba min al-muraqaba. Kyautar ar-ruquba, wannan kalma an ɗauko ta ne daga kalma ta al-muraqaba, shine jiran aukuwan wani abu, shine ake nufi da al-muraqaba. Wannan yana Lisanul Arab a mujallar na 4 shafi na 603. Al-imam Abu Hilal al-Askari a littafinsa Al-Furuqul Lugawiyya yana shafi na 1516 ya ce alfarku bainal umra war ruquba, abinda ya bambanta tsakanin kyautar da ake kiranta al'umra da kuma kyautar da ake kiranta ar-ruquba, wato dai ya shafi gida duka, kamar kyaututtukan iri guda ne.
Amma illa lafazin da ya fito daga bakin shi mai mallakan wannan gidan. Innal umra hiya an yaqula ar-rajulu lir-rajuli. Abinda ake ce ma al'umra, wato shine mutum ya gaya ma wani, ya ce masa hadhihi daru laka umraka aw umri, wannan gidan na baka damar ka zauna a ciki kyauta tsawon rayuwarka, ko kuma ya ce na baka damar ka zauna a wannan gidan kyauta tsawon rayuwa na ni mai gidan, ko dai ya ce tsawon rayuwarka ko ya ce tsawon rayuwata. Wannan shi yasa aka ce ma kyautar al'umra, saboda kalmar kamar yadda al-Imam al-Azhari ya faɗa, ya ce min al'umri, an ciro ta ne daga kalma ta al'umr wanda ma'anarta wato tsawon rayuwar mutum. To idan kana da gida sai ka ba mu wani ya zauna a wannan gidan kyauta, ka ce ya zauna tsawon rayuwarsa, wannan abin da ka aikata da larabci sunansa al'umra. War ruquba an yaqula in mitta qabli raja'at ilayya, kamar yadda al-Imam al-Azhari ya faɗa, shi ma Abu Hilal al-Askari haka ne ya fassara, ya ce ar-ruquba kuma shine ka sanya sharaɗi ma wannan kyautan, sharaɗin da ka sa, wani ga gida ka zauna kyauta, amma idan ka riga ni mutuwa to wannan gidan zai dawo gare ni. Wa in mutu qablaka, in ni ne na riga ka mutuwa, fahiya laka, to gidan ya zama naka. Wannan haka zaka samu a kusan duka littafai al-ma'ajim, kamar al-mu'jam al-wasit, mujallad na 2 shafi na 62. Haka nan littafan fikihu kamar hashiyatul Imam Dusuki, yanda Ibnu Arafa ya fassara kalma din, yana mujallar na 4 shafi na 128. Tamliku manfa'atan hayatal mu'ti bi ghairi iwadin insha'an. Haka nan a littafin Minahul Jalil a mujallar na 8 shafi na 200. So muna iya gane waɗannan kalmomi guda biyu waɗanda Ibn Hajar ya sanya a babin kyauta, babul hibati wal umra war ruqba. Don haka al'umra wani nau'in kyauta ne, ar-ruqba wani nau'in kyauta ne. Me ake ce ma al'umra? Kyautar zama a gida shine al'umra, tsawon rayuwarka. Ba wai a ba da kyautar zama a gida kawai ba, a hada da kalmar wani ka zauna a gidan nan tsawon rayuwarka, wannan shi ake ce ma al'umra. Ar-ruqba, wani ka zauna a gidan nan zuwa lokacin da ɗayanmu ya rasu, idan kai ne ka riga ni mutuwa to gidan nan zai dawo gare ni, amma idan ni ne na riga ka mutuwa to na bar wannan gidan ya zama naka. Kaga kusan dai duka ma'anarsu ka ba da kyautar a zauna a gida tsawon rayuwar mutum, illa dai wannan an sanya mai sharadi shine ar-ruqba, wanda shi yasa kalmar aka ce an ɗauko ta ne daga kalma ta al-muraqaba. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 5 shafi na 282 ya ce kalma ta al'umra, idan kana duba littafai za ka ga da larabci ta zo da tsarin, wato tsarin rubutu daban-daban. Akan sanya mata bamma ma'a bammi awwalihi, bammul mim, a sanya umra, sannan mimun ɗin a sanya mar bamma shi ma, sannan kuma akan sanya ma mimun ɗin fatha, shine zama amra, wanda nan ma daidai ne da larabci ana kiran haka ma'khuzatun min al'amri. Ar-ruqba ma'khudha min al-muraqaba. Abinda yasa ake kiran wannan kyautar ar-ruqba, li'annahum kanu yaf'aluna zalika fil jahiliya. Wato wannan yana cikin nau'ukan kyautuka waɗanda larabawa suke yi tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato larabawa suna da halaye masu kyau ƙwarai tun asali kafin ma Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman kasancewar wasu daga cikin su jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam ne, suna da asali da zuriyar annabi Ismail. Saboda haka akwai tasirin karantarwa na manzanci a tare da su. Suna da halaye masu kyau.
Wannan yana daga cikin halayensu kafin ma Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana da gida, zai ba mu wani ya ce, wani zo ka zauna, ka zauna gidan nan tsawon rayuwarka. Ai kaga wannan alheri abu ne mai kyau. To suna haka. To tunda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya taho sai yana gyare-gyare mai waɗannan al'adu. Al'adar da ta dace da shari'ar Allah, to manzon Allah yana barinta. Amma al'adar da ta saba ma shari'a, manzon Allah sai ya mata gyara. So Larabawa suna haka. Ibn Hajar ya ce, fa yu'ti ar-rajula ad-dara wa yaqulu lahu a'martuka iyaha. Mutum zai kira wani ya ce, wani ga gidan nan ka zo ka zauna, kuma zai ba shi kyautan zama a gidan tsawon rayuwarsa. Wato abahtuha laka muddata umrika. Wannan dalilin Ibn Hajar ya ce yasa faqila laha umra lizalika, saboda an danganta kyautar da tsawon rayuwar mutumin da zai zauna a gidan. Wannan yasa ake kiran kyautar da suna al'umra, kyautar da aka yi maka ka zauna a gida tsawon rayuwarka. Wa kaza qila laha ruquba. Ibn Hajar ya ce kuma dalilin da yasa ake kiranta ruquba kenan, saboda li'anna kullum minhuma yarqubu man mata yamutu al-akhar litarji'a ilai. Idan aka ce ar-ruquba, kana da gida sai ka ce mutum, wane ga gidan nan na baka kyautar zama a ciki, idan ka riga ni mutuwa to kyautar ta ƙare, zan karɓi gidana. Idan ni ne na riga ka mutuwa to gida ya zama naka. So abin da zai faru, zai zamanto kowane ɗaya daga cikinsu yana jiran mutuwan ɗan uwansa kenan. Shi wanda aka ba shi kyautar zama a gida yana Allah Allah mai gidan ya mutu, shi mai gidan yana Allah Allah wanda ya ba mu aron ya mutu. Wanda shi yasa ake kiransa almuraqaba, wato kyautar jiran mutuwan wani shine almuraqaba, shine arruquba. Li'anna kullu minhuma yarqubu mata yamutu al-akhar liyarji'a ilayhi, wa kadha warasatuhu fayaqumuna maqamahu fi dhalika. Hadha asluha lugatan. Ibn Hajar ya ce to wannan shine asalin waɗannan kyaututtuka guda biyu a Larabci. Wa amma shar'an, ta sashin shari'a kuma, lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai waɗannan kyaututtuka suka sake wato tsari, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gyara gare su. Fal jumhuru ala anna al-umra idza waqa'at kanat milkan lil akhiri. To galibin malaman sunna suna cewa idan har mutum ya irin wannan kyauta, ka ce wane ga gida zo ka zauna tsawon rayuwarka, to magana ta ƙare. Shi wancan da aka bashi wannan gidan washe gari yana iya sa shi a kasuwa. Galibin malaman sunna abin da suka faɗa kenan. Ka ce tsawon rayuwarka to kyauta ce, la tarji'u ila al-awwali, wannan kyautar, wannan gidan ba zai koma ga mai gidan ba har abada. Illa in sarraha bi ishtirati zalika, sai fa idan mutum da kansa ya yi sharaɗi, ya bayyana sharaɗin, ba wai tsawon rayuwarka kawai ba, ya sa sharaɗi. Wa dhahaba al-jumhur ila sihhati al-umra. Saboda haka wato ashe dai wannan kyautar Annabi bai bata ta ba, Annabi bai hana ta ba, kyautar tana nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taho ya ƙyale al'adun Larabawa masu kyau. Idan kaga shari'a ta yi faɗa da wata al'ada to mara kyau ce. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai soke wannan al'adar ba. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. To ga dalilai su ne za mu karanta, wanda ya kawo hadisi guda, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Wa an Jabirin radiyallahu anhuma, an karbo hadisin nan daga Jabir, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya ce manzon Allah ya ce, al'umra liman wuhibat lahu, kyautar zama a gida na tsawon rai mallakar wanda aka ma kyautan ne. So kun ga magana ta ƙare, manzon Allah ya yi gyara kenan.
Idan aka yi kyautar zama a gida tsawon rai, kyautar zama a gida tsawon rai shine al'umra. Idan aka yi kyautar zama a gida tsawon rai, liman wuhibat lahu, to ta zama gidan ya zama mallakan wanda aka mar wannan kyauta, ya zama mallakansa. Idan aka ce ya zama mallakansa, kaga washe gari yana iya sai da gidan ko a ranar ma, tunda annabi ya ce ya zama mallakansa. Muttafaqun alai. Wannan hadisi al-Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaki wajen riwayarsa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabul hibati wa fadliha wa tahrid alaiha, babu ma qila fil umra war ruqba, hadisi na 2625. Yana Sahihu Muslim, babul umra, hadisi na 1625. Wannan lafazin da ya kawo a nan, lafazin da ya zo a Sahihu Muslim ne. Lafazin al-Imam al-Bukhari, lafazin al-Imam al-Bukhari, an Jabirin radiyallahu anhu qala, Jabir ya ce, qadan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hukunta, bil umra annaha liman wuhibat lahu. Annabi ya hukunta cewar kyautar zama a gida na tsawon rai, to gidan yana zama mallakar wanda aka masa wannan kyauta. Da zaran an yi irin wannan kyauta, to gida ya zama na wanda aka ce ya zo ya zauna. Wannan shine hukuncin da manzon Allah ya yi. Kaga riwaya ta al-Imam Bukhari tana dacewa da riwayar al-Imam Muslim, illa dai lafazin al-Imam Muslim shine tabbas lafazin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya furta. Wato wannan kalma ce ta annabi, al'umra liman wuhibat lahu, hadisin al-Imam Muslim. Shi yasa Ibn Hajar ya rinjayar da wannan riwaya akan riwaya ta al-Imam Bukhari, domin hadisin al-Imam Bukhari shi Jabir yana ba da labari ne, hadisi ne marfu, qaban nabiyyu bil umra annaha liman wuhibat lahu, labari yake bayarwa. Mu ci gaba, ya ce wali Muslimin, a riwayar al-Imam Muslim, Jabir ya rawaito hadisin har yanzu, shine hadisi na 1625. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amsiku alaikum amwalakum, ku riƙe dukiyoyinku fa, wala tufsiduha, kar ku ɓata su. Ku riƙe dukiyoyinku, kada ku ɓata su. Fa innahu, don kuwa, man a'amara umra, wanda ya ba da kyautar zama a gida, kyautar zaman tsawon rai, fahiya lillazi umiraha, kyautar wato tana zama mallakar wanda aka masa wannan kyauta ɗin, hayyan wa mayyita, yana raye ko yana mace. Wali aqibihi, kuma tana zama mallakar ƴaƴansa, kaga kenan ya zama gado. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, Jabir bin Abdullah ya ce, inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, ayyuma rajulin umira umra lahu wa liaqibihi, duk sa'ilin da mutum aka ce na baka kyautar zama a gidan nan da kai da 'ya'yanka da kai da zuriyarka, fa inna halil ladhi utiyaha, to gida ya zama na wanda aka bashi kyautar zama a ciki. La tarji'u ila alladhi a'taha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan gidan ba zai koma ga wanda ya kyautan ba, li'annahu a'ta ata'an waqa'at fihi al-mawaris, saboda ya riga ya ba da wata kyauta wanda hukuncin gado ya hau kanta. Ya yi kyautan da hukuncin gado ya hau kansa. A wani lafazi duka al-Imam Muslim ya kawo su a jere, ya ce ayyuma rajulin umira umra lahu wa li'aqibihi, duk sa'ilin da mutum aka bashi kyautar zama a gida tsawon ransa da shi da zuriyarsa, fa innaha lilladhi yutaha, to gida ya zama na wanda aka bashi kyautar zama. La tarji'u ila alladhi a'taha, ba za ta koma ga wanda ya ba da wannan gidan ba. Sai annabi ya ce abadan, har abada. Idan ka ce wani zo ka zauna a gidan nan tsawon rayuwarka, manzon Allah ya ce to wanda aka ce ya zauna tsawon rayuwarsa, gida ya zama nashi, ba zai koma ga wancan mai gidan ba har abada. Li'annahu a'ata ata'an waqa'at fihi al-mawaris, saboda ya ba da wata kyauta wanda rabon gado ya hau kanta. Wato wannan riwayar tana Muwatta.
Littafin al-Imam Malik yana Kitabul Aqdiya, babul qada'i fil umra, yana magana akan alƙalancin manzon Allah, abubuwan da annabi ya hukunci a kansu. Don Jabir ya ce qada Rasulullah, kaga annabi ya yi hukunci, ya yi alƙalanci, ya zartar da doka. Idan dai mutum ya irin wannan kyauta, to kyautar wato ta zama mallakar wanda aka yi ma. Shine hadisi na 43. Har yanzu dai mu ci gaba. Ya ce wa fi lafzin li Muslimin, har yanzu dai a wani lafazi na hadisin Jabir, riwayar al-Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal umra. Jabir ya ce, wannan magana Jabir ce, Jabir ya ce innamal umra, ai kyautar zaman gida, allati ajazaha Rasulullah, kyautar da annabi ya zartas, wato ya ce daidai ne, an ya kula shine mutum ya ce hiya laka wa li'aqibika, wannan gida na baka ka zauna da kai da 'ya'yanka. Fa amma idza qala, amma idan mutum ya ce hiya laka ma ishta, ka zauna a gidan nan tsawon rayuwarka, fa innaha tarji'u ila sahibiha, gidan zai koma ga mai mallakansa. Wannan magana ce ta Jabir bin Abdullah, ba asali maganar manzon Allah ba ce. Saboda haka fahimtar Jabir ne game da hukuncin da manzon Allah ya yi. Gashi ya ruwaito hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, lafuzzan hadisin manzon Allah ya bayyana, to sai shi kuma ya kawo fahimtarsa, yake cewa idan mutum ya kira wani ya ce wani ga gidan nan ka zauna da kai da yaranka, to gidan nan ko mutumin ya mutu dole zai dawo ga mai gidan. Yaran nasa ko da sun zauna gidan yana da, wato gidan dai a ƙarshe zai dawo mallakar shi. Amma idan ya ce ka zauna a gidan nan tsawon rayuwarka, to gida ya zama na wanda aka ce zo ya zauna. Wannan fahimtar Jabir ne, ba asali kalmar manzon Allah ba ce sallallahu alaihi wasallam, wanda zaka gani bayanin al-Imam Shaukani a littafin Sailul Jarrar, mujallal na 3, shafi na 46, ya kawo riwayoyin nan gaba ɗaya. A duka riwayoyin wannan kalmar da Jabir ya faɗa ba a taɓa samun kalmar daga bakin manzon Allah ba. Saboda ka fahimtar Jabir ne, don sahabi yakan ruwaito hadisi, bayan ya ruwaito hadisi sai ya bayyana fahimtar shi shi kansa akan wannan hadisi, amma ba lalle ba ne ya zama ya dace da gaskiya. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba muballagin aw amin sami'in. Sau da yawa mutum yana karantar da hadisi, mai sauraron sai ya fi shi da ya karantar fahimta. Manzon Allah ya faɗi wannan a hajjinsa na bankwana, ya ce ku isar da saƙona, ku isar da maganganuna ga waɗanda ba su samu zuwa nan ba. Tana yiwuwa wanda aka kai masa labari ya fahimci magana ta fiye da wanda ya kai labarin. So ba abin mamaki ba ne sahabi ya ruwaito hadisi amma tabi'i ya fi shi fahimta. Wannan haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce wa li Abi Dawud wa Nasa'i, a riwayar al-Imam Abu Dawud da kuma riwaya ta al-Imam Nasa'i. Al-Imam Nasa'i wato shine wanda ya yi babi ya tattauro riwayoyin kusan gaba ɗayansu a wurin. Yasa littafin al-Imam Nasa'i yake da muhimmanci ƙwarai, kamar tsarinsa, kamar tsari ta al-Imam Muslim ne. Babin da ya yi shine zikiru ikhtilafil alfadhin naqilina li khabari Jabirin fil umra, babi akan sabanin lafuzza da aka samu ta hadisin Jabir game da hukuncin da annabi ya yi akan kyautar zaman gida. Sunan babin kenan. Saboda haka sai ya kawo hadisan ya jera su, lafuzzan da aka samu daga Jabir bin Abdullah, Allah madaukake ya kara masa yarda. A lafazin da ya zo a Sunanun Nasa'i da kuma Sunan Abi Dawud, la turqibu, manzon Allah ya ce kada ku yi kyautan arruquba, wala tu'miru, kuma kada ku yi kyautar al'umra. Faman urqiba shay'an, duk wanda aka mar kyauta ta arruquba na wani abu, aw umira shay'an, ko aka masa kyauta ta al'umra, na wani abu, fa huwa li warasatihi, ya zama na magadansa, kaga ya zama nashi kenan. So wannan hadisin ya zo da lafazin annabi ya hana gaba ɗaya kenan. Manzon Allah ya ce kada ku yi irin wannan kyautan, kaga ya hana kenan. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3556, da Sahihun Nasa'i, hadisi na 3735. A lafazin al-Imam Nasa'i yana hadisi na 3734: la tu'miru wa la turqibu, faman a'mara shay'an aw arqabahu fa huwa sabilul mirasi. Ya dan bambanta da lafazin al-Imam Abu Dawud, amma duk ma'anarsu ɗaya ne. Manzo Allah ya ce kada ku yi kyautar al'umra, kuma kada ku yi kyautar ar-ruqba. Wanda ko yayi wannan kyauta, to fa kyautar ta zama mallakar wanda aka bawa, ta shiga gado. Wannan hadisin ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 609. Haka nan hadisin yana Sunan Tirmizi, ya zo kuma a Sunan Nasa'i har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umra ja'izatun li ahliha, kyautar al'umra daidai ne ga wanda aka ma. So kaga wannan kalma, lafazin da ya zo a Sunan Tirmizi, annabi ya ce kyautar al'umra daidai ne. Amma lafazin al'imam Abu Dawud, annabi ya hana, la turqibu wa la tu'miru, kar ku yi wannan kyauta na al'umra, kar ku yi kyautar ar-ruqba. Amma a Sunan Tirmizi, al'umra ja'iza, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyautar al'umra daidai ne li ahliha, ga waɗanda aka yi ma. Shi ma wannan lafazin ya inganta, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 351. Wato ma'anarsa yamliku hal akhidhu milkan tamman bil qabdi wala tarji'u ila al awwali. Annabi ya ce na hana ku yi, idan kun yi to ya tabbata kyauta ga wanda aka yi ma, ya tabbata mallakarsa, ba za ta koma ga wanda ya yi kyautan ba. Wanda ya zo a littafin Aunul Ma'bud, mujallar na 9, shafi na 367. Sannan akwai lafazin al-Imam Abu Dawud, al'umra ja'izatun li ahliha. Manzon Allah ya ce kyautar al'umra daidai ne ga wanda aka yi ma. War ruquba ja'izatun li ahliha, kyautar ar-ruquba ita ma daidai ne ga wanda aka yi ma. So hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3558. Kuma Jabir ya ba da wani labari wanda ke ƙarfafa hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akan irin wannan kyauta. Ya zo ta riwayar al-Imam Ahmad bin Hanbal a littafin Al-Musnad. Shi ma wannan labarin ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 608. Jabir ya ce a garin Madina an taɓa samun wani abu da ya faru wanda ya shafi irin wannan kyauta ɗin. Inna rajulan min al-ansari a'ata ummuhu hadiqa min nakhilin hayataha. Wani ne yana da dukiya, sai ya ware, yana da gonar dabino, sai ya ce wa mahaifiyarsa, wannan gona ta dabino na baki tsawon ranki. Wanda wannan shi ke nuna cewar ba wai zaman gida kaɗai ake wannan kyauta ta al'umra ba. Na baki wannan gona tsawon ranki, duk amfanin da ake samu naki ne tsawon ranki. To ana nan ana nan, famatat, sai mahaifiyar tashi ta rasu. Faja'a ikhwatuhu, sai ga 'yan uwan shi, yayunsa da ƙanne, sai suka zo suka ce nahnu fihi shara'un sawa'un, wannan gida na mamanmu ne, ta rasu, don haka za a raba gado daidai da mu da kai. Sai ce a'a, shi ya ba ta kyauta ne tsawon ranta, tunda ta rasu gida ya zo nashi. Suka ce a'a, ba mamaki sun san annabi ya hukunta cewa idan aka yi irin wannan kyauta to gidan ya zama mallakar wanda aka yi ma kyauta, gonar ta zama ta wanda aka yi ma kyauta. Saboda haka sai ga su ga a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, husuma ta kawo su, aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ya abin ya faru? Ya ce shi ne ya ba wa mahaifiyarsa wannan gona tsawon rayuwarta, yanzu kuma gashi ta rasu, kaga kenan gona ta zama tashi.
Sai manzon Allah ya raba gonar tsakanin 'yan uwan nashi gaba ɗaya mirasan, a matsayin gado. Wato ya tabbatar da kyautar al'umra tana sa dukiya ta zama ta wanda aka yi ma irin wannan kyauta. To wannan duka riwayar da muka karanta a littafin Bulugul Maram, riwayar sahabi ɗaya ne, shine Jabir. Ba shi kaɗai ya ruwaito hadisin ba. Wato za ka samu ingantattun hadisai da aka samu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da ɗan yawa. Mutum na biyu shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ma akwai hadisin da ya rawaito game da irin wannan kyauta. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce, al'umra mirasul li ahliha, kyautar zaman gida tsawon rayuwa yana mai da gidan ya zama gadon wanda aka yi ma. So kaga shi ma hadisinsa ya dace da hadisin Jabir. Koko ya ce ja'izatun, wanda hadisin Abu Huraira muttafaqun alai, kamar yanda hadisin Jabir muttafaqun alai. Hadisin Jabir ya zo a Sahihul Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Huraira ya zo a Sahihul Bukhari, kitabul hibati wa fadliha, babu ma qila fil umra war ruqba, hadisi na 2483, yana Sahihu Muslim, babul umra, hadisi na 2242, yana Sunan Ibn Majah, yana babul umra. So hadisin Abu Huraira shi yake bin hadisin Jabir bin Abdullah. Amma abin da ya sa Ibn Hajar ya kawo hadisin Jabir kadai, saboda hadisin Jabir ya zo da lafuzza daban-daban. Babu mutumin da ya rawaito hadisi game da kyautar al'umra kamar Jabir bin Abdullah, kuma an samu saɓanin lafuzza ta riwayarsa ɗin. Amma duka riwayoyin idan ka duba za ka ga ma'ana ɗaya suke isarwa. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da irin wannan kyauta na zaman gida ɗin. Mutum na uku shine Zaid bin Sabitin, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ma ya rawaito hadisi game da irin wannan kyauta ta zaman gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a'mara umra fahiya li mu'ammirihi, duk wanda ya ba da kyauta ta tsawon rai, to wannan kyautar ta zama mallakar wanda aka masa, mahayahu wa mamatuhu, a rayuwarsa da kuma mutuwarsa. Saboda haka sai annabi ya ce, la tarqubu, kada ku yi irin wannan kyauta ta arruquba. Man arqaba shay'an, duk wanda ya kyautar arruquba na wani abu, fa huwa sabilul miras, ya fada hanyar gado, ya fada tafarki na gado. Hadisin Zaid bin Sabit yana al-Musnad al-Imam Ahmad, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i. Kamar misali a wani lafazi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ruquba ja'izatun, wanda wannan ya zo cikin hadisin Jabir, shi ma ya faɗi haka. Wannan ya zo a hadisin Abu Huraira, Annabi ya ce ar-ruquba ja'izatun, kyautar ar-ruquba daidai ne. Akwai lafazin da ya zo cikin Sunanun Nasa'i ya ce ja'alar ruquba lillazi arqabaha. Zaid bin Sabit ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da kyautar arruquba ga wanda aka yi ma. Kyautar arruquba ita ce na baka wannan kyauta zuwa lokacin da ɗayanmu zai mutu, shine arruquba, zuwa lokacin da ɗayanmu zai mutu. Idan ni ne na riga ka mutuwa, to wannan kyauta naka ne. To ba idan kai ka riga ni mutuwa, to abuna zai dawo gare ni. To Annabi sai ya ce wannan kyauta idan an yi ta, to babu shakka mallakar wanda aka yi mani. Hadisin yana al-Musnad da kuma Sunan Nasa'i. Ja'ala ruqba lil warisi, wanda ya zo a lafazin al-Imam Ahmad, Annabi ya sanya kyautar ar-ruqba ga masu gado. Hadisin Zaid bin Sabit ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 659. Mutum na huɗu shine Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa. Abdullah bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umra ja'izatun liman umiraha. Wannan kalma ja'iza ja'iza ta zo ta riwayar sahabban gaba ɗayansu. Manzon Allah ya ce kyautar da za a yi na mallakar abu tsawon rai daidai ne ga wanda aka yi ma.
War ruqba ja'izatun liman urqibaha. Kyautar da za a yi na jiran mutuwar ɗaya, ita ma daidai ne ga wanda aka yi ma. Hadisin Abdullahi bin Abbas yana Sahihun Nasa'i, kamar yadda muka ce al-Imamun Nasa'i ya kawo riwayoyin hadisin gaba ɗaya a babi guda, shine hadisi na 3712. Mutum na biyar shine Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa. Shi ma ya ruwaito hadisi game da irin wannan kyauta daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tu'miru wa la turqibu, kada ku yi kyautar al'umra, kada ku yi kyautar ar-ruqba. Faman u'mira shay'an aw urqibahu fa huwa lahu hayatahu wa mamatahu. Duk wanda aka yi masa kyautan wane zauna a gidan nan tsawon ranka, to gida ya zama naka. Duk wanda aka yi ma kyautan jiran mutuwar ko dai mai kyautar ko wanda aka yi ma, to irin wannan kyauta da an maka, abin da aka baka ya zama mallakanka. Wannan shine gyaran da annabi ya yi ma wannan al'ada ta Larabawa. Amma kafin zuwan annabi, idan mutum ya irin wannan kyauta, to hakan zai tabbata. Wani zo ka zauna a gidan na tsawon ranka. Idan mutum ya zauna tsawon ransa, ranar da ya mutu sai mai gida ya karɓi gidan shi. Amma yanzu annabi ya canza hukunci. Idan ka ce wa mutum zo ka zauna a gida tsawon ranka, kana faɗa gidan ya zama nashi. Wato kamar ka ce na baka kyautan gida ne kawai. Shine hukuncin da manzon Allah ya yi. Mutum na shida shine Samura bin Jundub, anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam kala, annabin Allah ya ce, al'umra ja'izatun li ahliha aw mirasun li ahliha, wanda hadisinsa shine yake da rauni. Ya zo cikin al-Musnad da Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, yana babu ma ja'a fil umra. Al-Imam Shaukani ya ce riwaya tana da rauni a littafin Nailul Awtar, yana mujallal na 6 shafi na 18. To yanzu ga hadisai mun karanta, hadisai na sahabban manzon Allah. Shi dai Ibn Hajar a littafin Bulugul Maram ya kawo riwayar sahabi ɗaya, amma mun ce ba shi kadai ba ne. Ga riwayar Abu Huraira, ga riwayar Zaid bin Sabit, ga riwaya ta Abdullah bin Abbas, ga riwaya ta Abdullah bin Umar, ga kuma riwaya ta Samura bin Jundub. Allah ya kara musu yarda. So ashe kenan wannan abu ya tabbata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan mun tattara waɗannan hadisai, me muke fahimta? Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, ƙarƙashin sharhin da yake a Kitabul Hibati wa Fadliha, babu ruquba, babu ma qila fil umra war ruquba, yana juz'i na 5 shafin 239, Fathul Bari. Ibn Hajar ya ce fa yajtami'u min hadhihi riwayati salasatu ahwalin. Malaman hadisi da suka hada waɗannan hadisai wuri guda sai suka fahimci abubuwa guda uku. Na ɗaya, an ya kula hiya laka wa li'aqibika. Idan mai gida ya ce ma wani, ga gida ka zauna da kai da 'ya'yanka, ga gida na baka ka zauna da kai da 'ya'yanka tsawon rai, fa hadha sarihun fi annaha lil mawhubi lahu wa li'aqibihi. Wannan kyautar a fili take akan cewar kyauta aka yi gidan gaba ɗaya ga mutumin. Wani ga gida zo ka zauna da kai da 'ya'yanka, magana ta ƙare, ai kyautar gida ne kawai. Na biyu, an ya kula hiya laka ma'ishta, ga gida na baka ka zauna tsawon ranka. Sai ya ce fa'iza mitta raja'at ilayya, amma in ka mutu gida zai dawo nawa. To kaga ai ya faɗi sharaɗi, wani ga gida zo ka zauna, amma in ka mutu gidan nan zai dawo gare ni. To kaga kenan wannan abin da ya yi a ka'ida ta fikihu ariyatun mu'akkata, ya ba da aron gida mai lokaci. Wahiyar sahiha, kuma gaskiya ingantacce ne, ya kyauta. Wanda duk ya baka aron gida musamman a zamanin yau inda haya ke tsada, ai ya ma taimako. Ya ce ka zauna amma fa in ka mutu gida zai dawo gare ni. Kaga ya faɗa ƙarara, in ka mutu gida zai dawo gare ni. Wannan hukuncin aro ne a ka'ida ta fikihu. Fa idza mata raja'at ila alladhi a'ta.
Idan ya rasu, to gida fa zai koma ga mai shi, saboda mai gidan kafin ya ba da wannan gida ya faɗi haka, ya yi sharaɗi: ka zauna a gidan nan, amma in ka mutu gida zai dawo gare ni. Wannan an yi shi filla filla, saboda haka gidan nan ba zai taɓa zama na wanda aka ba shi aro ɗin ba. وقد بينت هذه والتي قبلها رواية الزهري. الإمام الزهري رواية da ya kawo na hadisai din ya taho da wannan lafazi wanda shi ke nuna abin da annabi ya karantar. Wa bihi qala aksarul ulama, kuma wannan shine abin da akasarin malaman sunna suka tabbatar. Wa rajjahahu jama'atu min ash-shafi'iyya wal asahhu inda aksarihim la tarji'u ila al-wahib. Ko da yake an samu waɗanda ke ganin kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisai da muka karanta, ko da mutumin ya yi sharaɗi gidan ba zai koma gare shi ba. Amma dai akasarin malaman sunna sun ce idan ka yi sharaɗi to wannan gidan zai dawo gare ka idan wanda ka ba mu aron zama a gidan ya rasu. Wahtajju bi annahu yani shartun fasidun falughiya. Na uku, an ya kula a amartukaha, kana da gida sai ka ce wa mutum, wane na baka kyautar zaman gidan nan tsawon rayuwarka. Wa yutlik, kaga bai ce in ka mutu zai dawo gare ni ba. Ka zauna a gidan nan tsawon rayuwarka, sai yayi shiru. To shine annabi ya ce haza yadullu ala anna hukmuha hukmul awwal. Kamar ka ce wani ga gida ne na baka kyauta, zo ka zauna tsawon rayuwarka, ba sharadi, kyauta ne. Wa annaha la tarji'u ila alwahib, wannan gidan ba zai koma ga wanda ya ba da kyautan ba. Wanda wannan shine fahimtar jumhurin malaman sunna. Har ma akwai misali da ake bayarwa wanda al-Imam Nasa'i ya kawo a littafinsa Sunan Nasa'i, ya kawo labarin Sulaiman bin Hisham bin Abdul Malik, yana cikin waɗanda suka yi mulki, hijira na da shekara 130 zuwa sama. Tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen shekara 120 ne, ba daɗewa. Sa'al al-fuqaha an hadhihi al-mas'ala, shi wannan sarki, wannan shugaba na musulmai, ya tambayi malaman fikihu a wannan zamani, ya ce me hukuncin wannan mas'ala fi suratul itlaq, idan mai gida bai yi sharaɗi ba. Kaga akwai bambanci, ka ce wa mutum ga gida zo ka zauna tsawon rayuwarka, amma in ka mutu gida ya dawo gare ni, an yi sharaɗi. To wannan tabbas idan ka mutu gida zai dawo gare shi. Wannan shine fahimtar akasar malaman sunna. Amma shi sarkin yana tambayan malaman fikihu, idan mutum bai yi wannan sharaɗi in ka mutu gida zai dawo gare ni ba, zo ga gida ka zauna tsawon ranka. Fa zakara lahu Qatada anil Hasan wa ghairihi annaha ja'iza. Saboda haka al-Imam Qatada bin Di'ama sai ya bashi labari game da hukuncin da Al-Hasan al-Basri yayi, babban tabi'i, akan cewa wannan kyauta ne, kyauta ta zama mallakar wanda aka ba tunda ba a yi sharaɗi ba. Ya kawo hadisin Abu Huraira wanda muka karanta. Wa zakara lahu an Ata an Jabir an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo masa kuma labarin hadisin da muka karanta wanda Jabir ya ba da labari irin hukuncin da manzon Allah ya yi. Ai kaga wannan mutumin da yake da gonar dabino ya ce wa mahaifiyarsa, ga gonar dabinon nan tsawon rayuwarki, da ya ce in kin mutu gonar za ta dawo gare ni, to idan ta rasu wannan gona za ta dawo gare shi. Amma ya ce ga gona tsawon rayuwarki, kaga ya ɗauki siffar yanda mutanen jahiliya suke yi, wanda shine abin da annabi ya hana. Wato a yi masa ƙa'ida yanda zai zama dalla-dalla. Kai da aka ce zauna a gida ka san wani irin zama kake yi. Idan na ce wane ga gida zo ka zauna tsawon rayuwarka, sai na yi shiru, kaga za ka riƙa tunani irin na jahiliya akan gidan nan. To tana yiwuwa a karɓa, tana yiwuwa kuma ba za a karɓa ba. Manzon Allah ya ce to da an yi irin wannan ya tabbata naka. Amma idan an yi sharadi, kai kanka ka sani da ka mutu gida zai dawo ga mai shi. Al-Imam al-Mawardi a littafin Al-Hawil Kabir a juz'i na 7 shafin 539 ya ce i'lam, yana da kyau ka sani, innal umra war ruqba atiyatan min atayal jahiliya. Waɗannan suna daga cikin nau'ukan kyaututtuka na mutanen jahiliya.
Tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna irin wannan kyauta. Hali ne mai kyau na Larabawa. Wa radda shar'u fihi ma bi amrin wa nahyin. Lokacin da Annabi ya taho sai yayi gyare-gyare game da irin wannan kyauta din. To amma ikhtalafa al-fuqaha li ajlihima, yanda hadisai suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ka lura da cewa shi manzon Allah ba kamar mu ba ne. Yanzu kaga na zauna ina ta magana tsawon awa guda, shi Annabi ba haka yake ba. Manzon Allah zai faɗi kalma ɗaya sai ya shiru. Saboda haka wanda idan da a ce Annabi yana daɗewa yana maganganu, da hadisansa a yau ba za mu iya ƙirga su ba. Amma saboda maganar yana yin ta kaɗan saboda a haddace a isar, sai ya yi maganar kaɗan sai ya yi shiru. To idan ya faɗi magana bai faɗaɗa ba, kaga kenan jama'a za su yi fahimta daban-daban akan wannan magana. To wanda shine abin da ya faru game da kyauta ta al'umara. Manzon Allah ya faɗi maganganu takaitattu akan wannan kyauta, sai ya zama aka samu saɓanin fahimtar malamai game da ita wannan kyauta ɗin, saboda la'akari da kalmomin da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yani fil ladhi urida bihima. Amma al-umra, idan aka ce al'umra, fa huwa an yaqulu ja'altu ɗari hadhihi laka umri, wani ga gida zo ka zauna tsawon rayuwa na, ni mai gida. Aw yaqulu qad ja'altuha laka umraka, ko wani ga gida zo ka zauna a gidan nan kyauta tsawon rayuwarka. Duk ɗaya ne, wannan kyauta ta al'umra ce. Aw muddata hayatika, ko ya kawo wannan kalma, fa yakunu lahu muddatu hayatihi wa umrihi, fa idza mata raja'at ila al-mu'mir in kana hayyan aw ila warisihi in kana mayyitan, summiyat umra litamallukihi iyaha muddata umrihi wa hayatihi. Wanda a zamanin jahiliya kenan, idan aka yi irin wannan kyauta, to da zaran ka mutu gida sai ya koma ga wanda aka yi ma kyauta din. Wa idza mata raja'at ila al-mu'miri, a zamanin jahiliya haka ake, wani zo ka zauna a gidan nan tsawon rayuwata, in na mutu magada za su karɓi abinsu. Wani zo ka zauna a gidan nan tsawon rayuwarka, idan ka mutu zai dawo gare ni. To wannan a zamanin jahiliya idan aka ce al'umra ba ta taɓa zama na mutumin da aka yi masa kyautar, amma arruquba tana iya zama ga wanda aka yi ma kyautan, domin akwai sharaɗi a tare da ita. Ga gida zo ka zauna, amma idan na riga ka mutuwa to gida ya zama naka, idan kai ne ka riga ni mutuwa to gida ya zama nawa. So kaga kenan irin wannan kyautar a zamanin jahiliya ita ce ke sa wanda aka masa ya samu damar mallakan gidan, amma kyauta ta al'umra wanda aka yi masa ba zai taɓa mallakar wannan gidan ba. To shine Annabi ya soke gaba ɗayansu, ya musu tsari, ya ce ga irin abin da ya dace a yi. Alƙabi Iyad, akwai sharhi da ya sahihu Muslim, daga cikin sharhohi da aka yi sahihu Muslim masu kima a tarihi, sunansa Ikmalul Mu'lim bi Fawaidi Muslim. Alqadi Iyad mai littafin Ashifa, malami ne da ya hidima ga sunna ƙwarai ta fannoni daban-daban, ya yi sharhi ma sahihu Muslim. Sharhinsa yana da muhimmanci, ko da dai a sharhinsa yana rinjayar da mazhabar shi, don Alqadi Iyad yana bin mazhabar Malikiya ne. Ya ce iktalafan nasu fil umra, malamai fahimtar su ta saba game da kyautar al'umra. Fa mazhabu Malikin, mazhaba ta al'imamu Malik, annaha tamliku manafi'. A fahimtar al'imamu Malik, idan an yi wannan kyautar ba ta taɓa zama mallakar wanda aka yi ma kyautan. Al'imamu Malik, shi al'imamu Malik yana cewa idan kana da gida sai ka ce wani zo ka zauna a gidan nan tsawon rayuwarka, ka kyautar da amfanin gidan ne ba gidan ba. Fahimtar al'imamu Malik wannan shine wato tamlikul manafi', ka mallakar ma wani amfanin gidan ba gidan ba. To amma sauran malamai su suna ganin tamliku raqaba.
Idan ka ce wani zo ka zauna a gida tsawon rayuwarka, kamar ka mallaka mar gidan ne, ba amfanin gidan kawai ba. Saboda haka bayan rasuwa wannan gida zai dawo game shi. Wa ta'allaq al-khalif bi zawahir hadhihi al-ahadith, domin idan ka dubi hadisan da muka karanta, musamman riwayoyi na Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-umra liman wuhibat lahu, qarara manzon Allah ya ce kyautar al'umra mallaka ce ga wanda aka yi masa, mallaka ce ga wanda aka yi masa. Kaga a fili ne, idan aka ce wane ga gida zo ka zauna tsawon rayuwarka, manzon Allah ya ce an mallaka ma gidan. Idan aka ce an mallaka maka, kaga ba amfaninta kawai ba, shi kansa gidan an baka. Wanda shine zahirin lafazin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani lafazi da muka karanta kuma, lillazi u'miraha hayyan wa mayyitan wa li'aqibihi. Manzon Allah ya ce idan kai irin wannan kyauta, to kyautar ta zama mallakar wanda aka yi ma, yana da rai ko ya mutu, haka nan kuma mallaka ce ta zuriyarsa. Wato annabi yana nufin cewa ko da ya mutu gidan ba zai dawo gare ka ba, sai dai ya koma ga magadansa. Wa mahmalu hadhihi al-ahadith inda ashabina, al-qadi Iyad ya ce amma mu, wato yana nufin masu bin mazhabar al-Imam Malik, muna ɗaukan waɗannan hadisai ala annal murad al-manafi'u faqat. Wani ga gida zo ka zauna, an baka amfanin gidan ne, ba gidan aka baka ba. Saboda haka ba zai taba zama naka ba. Wannan shi yasa a littafin fikihu na Malikiya babu inda ake cewa dan an ce wani ga gida zo ka zauna gida ya zama naka, ba zai taba zama naka ba. A fahimtar al-Imamu Malik, amfanin gidan aka maka kyauta, ba gidan ba. Ba ta inda gidan zai zama naka, ba zai taba zuwa ba zama ba. Saboda shi al-Imamu Malik yana cewa innal wahib innama wahaba manafi'a fala yulzamu aksara mimma wahaba. Mutum ne da kansa, ba tilasta shi aka yi ba, saboda tausayi ko saboda ƙauna, soyayya, ya ce wani ina da gida zo ka zauna tsawon rayuwarka. To ya za a yi kuma gida ya zama nashi? Tausayinka ya ce wani zo ka zauna, fahimtar alimamu Malik kenan. Ya tausaya maka ya ce wani zo ka zauna, kuma ya ce tsawon rayuwarka, kaga amfanin gidan ne ya baka, ba gidan ba ne. Wannan ita ce fahimtar alimamu Malik. Sai aka ce marto arruquba fa, sai ce batila. Arruquba, duk wanda ya kyautar arruquba to kyautar batacciya ce. Wato ai annabi ya bata ta a cikin hadisai da muka karanta. Saboda haka Imamu Malik ya ce kyautar arruquba haramun ne. Shine ka ce wani ga gida zo ka zauna, amma muna jiran mutuwan ɗaya, ko dai ni ko kai. Wannan gida, wannan kyautar ba ta da kyau, in ji al-Imamu Malik. Saboda kaga wanda aka bashi aron gidan zai ringa Allah Allah mai gidan ya mutu ko? To kyauta ta zama sababin sharri. Wanda in ka dubi Hashiyatul Imam Ad-Dusuqi, juz'i na 4 shafin 129 zaka gani haka littafin Al-Qawanin Al-Fiqhiyya, juz'i na farko shafin 241. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ودام التافي المغني مجلد نبيار شافعي 455 ya faɗaɗa bayani game da tarihin wannan matsala ɗin. Ga dai hadisai mun karanta, lafuzzan da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da irin wannan kyauta. Ga gida zo ka zauna tsawon rayuwarka, ga gida zo ka zauna zuwa mutuwar ɗayanmu, don su biyu ne. Zo ka zauna tsawon rayuwarka shine al'umra, zo ka zauna zuwa mutuwar ɗayanmu shine arruquba. To malamai da suka tattara waɗannan hadisai sai ya zamanto an samu sabanin fahimta kashi-kashi. Ibn Qudama ya ce akasarin malaman sunna, Allah ya musu rahama, sun ce kilahuma ja'izun, duka wannan kyautar da kyautar al'umra da kyautar arruquba, zo ka zauna a gida tsawon rayuwarka da zo ka zauna a gida Zuwa lokacin mutuwar ɗayanmu. Kowane kyauta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita, wato manzon Allah bai soke wani daga cikin kyaututtukan nan ba, bai soke ba. Kamar fahimtar al-Imamu Malik, kyautar ar-ruqba bata inganta ba. To amma akasarin malaman sunna sun ce kyautar ar-ruqba daidai ne, kyautar al'umra daidai ne. Wato ba wai annabi ya hana duka kyaututtukan ba ne, illa dai annabi ya musu gyara. Wannan shine fahimtar akasarin malaman sunna. Amma hukiya an ba'dihim annaha la tasih. In ka dubi lafuzzan da muka karanta, wasu lafuzzan sai suke nuna annabi ya hana ma gaba ɗaya. Kamar misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'muru wala tarqubu, kar ku yi kyautar al'umra kuma kar ku yi kyautar ar-ruqba. Kaga wannan umarni ne. Saboda haka in kana duba littafin fiqh zaka ga wani ya ce ma irin wannan kyautar ma annabi ya hana saboda wannan kalma. To amma kuma cikin lafuzza din, misali a hadisin Jabir da muka karanta, zaka ga inda annabi ya ce al'umra ja'izatun li ahliha war-ruqba ja'izatun li ahliha. Manzon Allah ya ce kyautar al'umra daidai ne ga wanda aka yi ma, kyautar ar-ruqba daidai ne ga wanda aka yi ma. To ya za mu yi mu haɗa wancan hana wanda annabi ya yi da wannan kalmar da manzon Allah ya ce daidai ne? Kuma hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, har ma al-Imam Tirmizi ya ce hadisun hasanun, hadisin yana da kyau. To in ka dubi waɗannan kalmomi na annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya ce la tarqubu, la ta'muru wa la tarqubu, kar ku yi kyautar al'umra, kada ku yi kyautar ar-ruqba. Wannan wato kalmar da annabi ya faɗa, inna ma warada ala sabilil i'lami lahu, ya taho ne ta hanyar sanarwa ga mutane cewa yanzu fa za a yi ma umra da arruqba gyara. Shine manzon Allah ya faɗi wannan kalma, amma ba ya hana ba ne. Innakum in a'amartum, wato kamar annabi yana cewa da can a jahiliya kuna irin wannan kyauta, kar ku yi, dan in kun yi ga abin da zai biyo. Wato ba wai yana hana kyautan gaba ɗaya ba ne, amma yana kamar faɗakar da mutane ne game da canjin hukunci na wannan al'umra da arruquba saɓani yadda suka sani. Saboda haka idan mutum ya irin wannan kyauta a yanzu, ya'ud lil mu'miri wal muraqibi wal murqibi, kyautar za ta zama mallakar wanda aka yi ma, ba za ta dawo ga mai ita ba. Walam ya'ud ilaykum minhu shay'un. Wasu yaqul hadisi yadullu alai. In ka dubi hadisan babu shakka zaka ga wato shi annabi da ya ce la ta'muru wa la tarqubu, ba wai ya hana a yi irin wannan kyautan ba ne, domin a gaba sai ya ce faman a'amara umra, wanda ya yi irin wannan kyauta fahiya liman a'amaraha, to kyautar ta zama mallakar wanda aka yi ma. Ashe kaga bai hana kyautan ba, da ya hana ne ko da ka yi kyautan ma da bata inganta ba. Saboda haka da aka zo gaban annabi da shari'a ƙara mutumin da ya kyautar gonan dabino ga mahaifiyarsa, da aka zo gaban annabi, inda a ce annabi ya hana irin wannan kyautan, da zai ce a wannan kyautar banza ce, saboda haka kaga dukiyar za ta zawo hannun wanda ya yi. Amma sai annabi ya raba dukiyar ga magada, kaga annabi ya tabbatar da wannan kyautan ja'iza ce. Allah ya sa mu gane. Shine Ibnu Qudama ya ce idza sabata hadha fa innal umra tanqulu al milka ila al mu'mar. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu shine idan kai kyautar wane ga gida zauna tsawon ranka, to fa gida yana zama na wanda kai wannan kyauta. Wa bi hadha, to in aka fahimci wannan sai a dubi tarihi suwa suke da wannan fahimta. Jabir da ya ruwaito hadisin fahimta shi kenan, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, waɗannan duk sahabbai ne. Akwai Shuraihu, akwai al'imamu Mujahid, al'imamu Tawus, waɗannan tabi'ai ne. Ga al'imamu Thauri da al'imamu Shafi'i waɗanda sun zo cikin tabi'u tabi'in. Har ma an ce Sayyiduna Ali shi ma yana da wannan fahimta. Allah ya kara musu yarda. Wato idan kai irin wannan kyauta, hukuncinta ta zama mallakar wanda aka yi ma. Wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. Annabi ya hana, ba shakka ka yi irin wannan kyauta, ya yi maka tsawatarwa a kanta. In ko ka yi kyautar, to tabbas Kyautar ta zama mallakar wanda aka yi ma. Wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kar ku yi alwashi ma Allah, kada ku yi alwashi ma Allah. Ya Allah, idan ka ban kaza zan yi azumi kaza, Annabi ya hana, amma in ka yi kuwa to sai ka cika. To ka irin wannan tsawatarwa ne Annabi ya yi irin wannan kyauta ta al'umra. Kada ku yi fa, dan in kun yi ya zama na wanda kuka yi ma. Kaga kenan ba an hana kyautar gaba ɗayanta ba ne, don idan an hana ne to idan ma an yi kyautar, kyautar bata inganta ba. Wa qala Malik wal Layth, al-Imam Malik, kamar yadda muka gabatar da bayani akan fahimtarsa, al'umra tamlikul manafi' la tumlaku biha raqabatul mu'mari bihalin. Idan aka ce wani ga gida zo ka zauna tsawon rayuwarka, al-Imam Malik ya ce amfani gidan aka kyautar ba gidan ba, wannan gidan ba zai taba zama na wanda aka bashi aron zama ba. Wannan fahimtar al-Imam Malik kenan. Malamai hakika sun masa raddi da dama saboda dalilai da aka samu ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa amma malaman fiqihu ta sashin mazhaba ta al-Imam Malik sun yi bayanai waɗanda suke da gamsarwa. Don haka ba wai fahimtar su son zuciya ba ne, la, fahimta ce da take da hujja. Shi al-Imam Malik ya ba da misali da kyaututtuka da aka samu daban-daban, domin akwai nau'ukan kyaututtuka daban-daban wanda aka samu kuma shari'a ta tabbatar da su. Na ɗaya, al'umra da arruquba. Kaga ai gida ne mallakanka sai ka ce wani zo ka zauna. Arruquba gida ne mallakanka, ka ce wani zo ka zauna zuwa mutuwan ɗayanmu. Al'umra zuwa mutuwarka ko mutuwata. Amma arruquba sharaɗi, idan kai ka riga ni mutuwa to gida zai dawo gare ni, amma in ni na riga ka mutuwa, ni mai gidan, to na bar ma wannan gida ya zama mallakarka. Sannan akwai kyautar da ake kira al-ifqar. Al-ifqar Larabawa suna yin ta. Ita ma al-ifqar wani nau'in kyauta ne na taimako. Ita wannan kyauta, an yi utiyar rajulun rajula dabbatan fayarkabuha ma ahabba fi safarin summa yaruddaha alai. Kamar misali, za ka yi tafiya yanzu, kamar a zamanin yanzu sai a yi misali da mota, amma zamanin da da yake suna amfani da abin hawa ne kamar raƙuma. Kana so ka tafi Sokoto, kaga Sokoto da nisa daga nan, saboda ka kai kuma baka da abin hawa. Idan aka ce a ƙasa za ka je Sokoton nan za ka wahala. Saboda haka ni sai na ce maka, wane, za ka je Sokoto, ga raƙumi na baka aro, je ka Sokoto ka yi abin da za ka yi, ka dawo min da raƙumina. Kaga shi ma ya kama da al'umra, taimako ne aka yi. To amma wannan ana kiran shi al-ifqar. Al-Imam Malik, mazhabar al-Imam Malik, wanda akwai Abdurrahman bin al-Qasim, yana Abdurrahman bin al-Qasim yana ba da hujja da haka, ya ce kaga al-ifqar ai ba a ce an baka raƙumin ba, an ce wani tunda kana buƙatar tafiya ga raƙumi na baka kyautar amfanin raƙumin. Kaga ba raƙumin aka baka kyauta ba, amfanin raƙumin aka baka kyauta. Wannan shine al-ifqar. To sannan kuma akwai kyautar da suke kiransa al-ikhbal. Al-ikhbal wannan kyautar, inna ar-rajula minhum kana yu'ti ar-rajula al-ba'ira aw an-naqa liyarkabaha fayajtazza wabraha wa yantafi'a biha thumma yaruddaha. Mutum zai baka raƙumi ya ce ga wannan raƙumin ka je ka riƙe ka ringa kiwonsa, kana cire gashin jikinsa, shine ake kira alwabar. Kamar yadda ake cire gashi a jikin awakai ana saƙa da shi, haka ana cire gashi a jikin raƙuma. Ka riƙa cire gashin na baka, amma zuwa lokaci kaza za ka dawo min da raƙumi. Kaga nan ma kyautar amfanin raƙumin aka yi, ba ainihin raƙumin ba. To sannan akwai kyautar da ake kira alminha. Ita kuma kyautar alminha shine kana da shanu sai ka ce wane ka zo ka riƙa tatsan nonon shanun nan tsawon shekara guda na baka. Ai ba saniyar aka baka ba, Amfanin saniyan aka baka, wanda duk yana cikin bayanai da al-Imam Malik yake, wato mazhaba ta al-Imam Malikiya take kwatantawa, kuma sai ya zamanto haka din ne yana kama hankali. Idan mutum ya ce ga akuya na baka ka ringa tatsan madaranta, kaga ai ba akuyar ce aka baka ba, amfanin akuyar ne aka baka, wanda shi ake kira alminha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai soke waɗannan kyaututtukan ba, ya tabbatar da su. Sannan akwai har yanzu kyauta da ake kiranta al'ariya, wanda mun yi magana a kanta. Al'ariya, mutum ne yana da gona, saboda haka sai ya kira ka, sai ya nuna maka wasu bishiyoyi a gonan. Misali yana da gonan mangoro, yana da itatuwa da yawa, sai ya ce kaga itatuwan nan, bishiyoyin nan guda uku, na baka amfanin bishiyoyin nan na shekara 10. Amma kaga gonar tashi ce, bishiyoyinsa ne, ya maka kyautan amfanin da za a riƙa samu daga jikin wannan bishiya tsawon shekaru 10. Saboda haka duk shekara idan mangoro ya nuna, sai ka zo ka cire na wannan bishiyar kai tafiyarka. Ai ba bishiyar ya baka ba. Shine bayanin al-Imam Malik, wanda shine muka yi magana a kansa, shine ake kira al'ariya. To sannan akwai al'ariya. Al'ariya ita ce aro, wanda ba bambanci tsakanin Larabci da Hausa. Aro shine al'ariya. Ka zo kana da buƙatar bokiti, ba ni aron bokiti, ko ba ni aron tukunya, ko ba ni aron guga. Ai ba kyauta aka baka ba, amfanin gugan aka baka ko? Kaga zaka ja ruwa sai ka dawo da gugar. Wanda shi ake ce ma wato aro, wanda ya dan bambanta da al'ariya. Al'ariya shine amma kyautar amfanin 'ya'yan itatuwa wani lokaci. So ala kulli halin ba kyautar abin aka maka ba, kyautar amfaninsa ne aka baka. To sannan akwai as-sukuna. As-sukuna shine wani ga gida zo ka zauna na watanni. Shi wannan ba al'umra ba ne, duk da cewa yana kama da al'umra. Gida ne aka ce wani zo ka zauna, amma ba a ce tsawon ranka ba. Wani na ga kana wahalar haya, saboda haka ga gida zo ka zauna na wata 2 ko na shekara 1, ko ka zauna zuwa lokacin da Allah ya sa ka samu gidan haya. To wannan shi ake ce ma as-sukuna, ba a ce mar al'umra. Me yasa ba za a ce masa al'umra ba? Domin al'umra ya ta'allaka da kyautar da aka ce tsawon ranka, shine al'umra. To as-sukuna shine kana da gida, ka ayyana mudda mu'ayyana min az-zaman duna al-umr. Ga gida zo ka zauna na watanni ko na shekaru, ka dai ayyana yawan lokaci. Wannan shine as-sukuna, wanda babu laifi a kai. Har ma wato al-Imam Shawkani akwai bayanin da yayi akai, yana cewa ta sashin as-sukuna ana iya sharaɗi. Kamar misali ka ce wani ga fili na baka aronsa ka gina gida ka zauna tsawon shekaru kaza. Idan ka faɗa wannan ba al'umra ba ne, yana ƙarƙashin as-sukuna, babu laifi. Wanda wannan ya zo a cikin at-ta'liqatur radiyya, mujallad na fi shafi na 533. Ga fili na baka aro ka gina, idan ka gina ka zauna tsawon shekaru kaza, gida ya zama nawa. Wannan yana ƙarƙashin as-sukuna. Me ya bambanta shi da al'umra? Saboda al'umra ya ta'allaka ga cewa wani ka zauna a wannan guri tsawon ranka, ko ga filin nan ka yi amfani da shi tsawon ranka, ga gidan nan ka zauna a cikinsa tsawon ranka. Saboda an haɗa shi da tsawon rai, shi sa ake kiransa al'umra. Amma idan aka ce ka zauna a gida na watanni, na shekaru, wannan as-sukuna ne. So kaga shi ma ba gidan aka baka ba, amfanin gidan aka baka. Ko ga fili an baka ka gina, ka yi amfani da shi na wani lokaci an ayyana, kaga ba filin aka baka ba, amfanin filin aka baka. Wal itraq, al itraq shine kaman barbara na dabba, wanda shi ma yana cikin al'adunsu masu kyau. Mutum yana da raƙuma, yana da raƙuma mata, saboda haka sai ya zo, kai kana da namiji, sai ya zo ya ce yana neman taimako, ka agaza mar, ka bashi aron raƙuminka ya kai ma raƙumansa ya yi barbara saboda su samu ciki. Wanda shine al-itraq. Shi ma ai alheri ne.
Saboda haka mutum ne ya taso daga wani gari ya zo ya ce, wane ina son ka bani aron wannan raƙumi naka don ya yi barbaran nawa raƙuma. Ce to shikenan gashi, ai ba kyauta raƙumin ya baka gaba ɗaya ba, amfanin raƙumin ya baka kyautansa. Wannan duka yana daga cikin jinsi na nau'uka, wato na kyaututtuka waɗanda Larabawa suke yi tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Annabi da ya taho sai zama kowanne ga irin bayanin da ya masa, wani ya bashi saboda bashi da matsala, amma wata kyautar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mata gyara, kamar ita wannan kyauta ta ar-ruquba da kuma al'umra, saboda akwai mushkila a tare da ita. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani hukunci a kai. To illa dai su malamai jumhur, galibin malaman sunna suna cewa ai in muka duba cikin lafuzzan hadisin da muka karanta, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amsiku alaikum amwalakum wala tufsiduha. Manzon Allah ya ce ku riƙe dukiyarku kar ku ɓata. Sai ya ce fa innahu man a'amara umra fa hiya lillazi a'amaraha hayyan wa mayyitan wa li'aqibihi. Kaga zahiri na wannan kalmar ya nuna cewar Annabi ya ce in kai irin wannan kyautar ba amfaninta kawai ba ne, ita kanta dukiyar ta zama ta wanda ka bashi aro. In kai irin wannan kyauta ta al'umra ba amfaninta ba ne. Wato zahirin lafuzza na hadisin manzon Allah ba sa tafiya da fahimtar al'imamu Malik. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama. Mun karanta lafuzzan hadisin da aka samu ta hadisin Jabir, haka nan ta hadisin Abdullahi bin Umar, la ruquba faman urqiba shay'an fa huwa lahu. Kaga kalmar in ka duba, Annabi ya tabbatar da ba amfanin kawai ba ne, in ka riga kai wannan kyautar to fa ta zama ta wanda aka yi ma. Haka nan hadisin Zaid bin Sabit, anna nabiyya ja'ala al-umra lil warisi. Kuma hatta shi kansa al-Imam Malik in ka dubi littafin Muwatta ya ruwaito hadisin al'umra din shi da kansa. So amma fahimta sai ta sa yake ganin wato amfanin gidan shine aka ba da kyautarsa ba gidan kansa ba, don haka wannan gidan ba zai taba zama na mutumin da aka mar kyauta aka ba shi damar ya zauna a wannan gidan ba. To kuma ga hadisai da aka samu wanda mun ƙirga, hadisin Jabir, hadisin Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, akwai ma riwaya ta Muawiya, akwai hadisin Zaid bin Sabit, akwai hadisin Abu Huraira, wanda shi yasa akasarin malaman sunna in ka duba tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga tabi'ai, za ka samu fahimtar su ta saba ma abin da Malikiya ta yi riko da shi. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam zahiri ya fito ya bayyana duk wanda ya irin wannan kyauta to gida ya zama na wanda aka yi ma. So kaga ba amfanin gidan ba ne, kamar yadda fahimta ta Malikiya ta tabbata a kai. Allah madaukake ya fi musu baki ɗaya. Wa hadha qawlu jami'il qa'ilina biha wa idza atlaqaha fa hiya lil mu'mar. Idan mutum bai yi ka'ida ba, bai yi sharadi ba, to Annabi ya ce wannan gida ya zama na wanda aka bashi aron zama, ya zama mallakansa. Amma idan ka yi sharadi to shikenan. Fa in sharata annaka idza mitta fa hiya li, idan ka yi wannan sharadi to mafi yawan malamai sun ce gidan nan ba zai taba zama na mutumin da kai kyautan zama a ciki ba. Idan mutumin ya mutu gidan zai dawo gare ka. Daga cikin hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan riwayoyi da muka karanta za ka fahimci akwai sharaɗi. Innama shartu zalika ala warasati wa mata lam yakun shartu ma'al ma'qudi ma'ahu lam yu'athir fihi. Idan zaka ba ma mutum damar ya zauna a gida to ka kulla sharaɗi, shine abin da muka fahimta. Wato akasarin malaman sunna suna cewa Annabi bai ɓata wannan kyautar ba, manzon Allah ya tabbatar da wannan kyauta, shine ma'anan al'umra ja'iza war ruqba ja'iza, wanda duk ya zo cikin hadisai na sahabbai da muka karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan kyauta tana nan, amma idan zaka ce wa mutum ga gida zo ka zauna, ka yi mar sharaɗi a bayyane.
Wani ga gida zo ka zauna tsawon ranka, amma in ka mutu zai dawo gare ni. In ka yi haka gidan ba zai zama nashi ba har abada. Amma in ka ce wane ga gida zo ka zauna tsawon ranka, sai ka yi shiru, to gidan shi ne. Wannan shine ya bambanta matsalolin na kashi biyu. In ka dubi littafin Fathu Zil Jalal, littafin sharhin Bulugul Maram na Al-Usaimin, a juz'i na 4 shafi na 315, ya ce khulasatul kalam, a taƙaice, wato a takaita magana game da ainihin wannan kyauta kashi biyu. Innal umra nau'un min anwa'il hiba. Al'umra da arruquba nau'in kyauta ne. Kana da gida ka ce wani zo ka zauna, ka ba shi kyautan zama a gidan, ba zai biya haya ba. Sai ya ce laha salasu suwar, wannan kyautar tana da surori kashi uku. Na ɗaya, tuqayyad bi hayatil insani, wa taratan tuqayyad bi annaha lahu wa li aqibihi. Ka zauna tsawon ranka, ko kuma na biyu, ka zauna da kai da 'ya'yanka, da kai da zuriyarka. Wa taratan na uku, tutlaq, ga gida zo ka zauna, ba a ce komi ba. Fa idza quyyidat bi hayatil insan, idan aka ce ka zauna tsawon ranka amma za ta dawo gare ni idan ka mutu, raja'at ila al-mu'mir, to babu shakka gidan zai dawo ga mai mallakansa. Idza quyyidat bi annaha lahu wa li aqbihi. Amma idan ka ce wani ga gida zo ka zauna da kai da zuriyarka, to kalmar ka ta nuna cewa ka ba da gida kyauta kawai. Wani ga gida zo ka zauna da kai da zuriyarka, duk wanda ya ji wannan zai ce, ah, to an ce ga gida shi da zuriyarsa, waye san karewar zuriyar shi? Bayan ya mutu zuriyarsa za su zauna, wani ma sai ya shekara 100 kafin ya mutu. Kaga ya gwada da gida ya zama nasu. Saboda haka isa da annabi, saboda ya kauda gardama, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawar da gardama ya wannan hukunci. Idan ka ce na zauna a gidan nan da kai da zuriyarka, kyauta ce. Idan ka ce na zauna a gidan nan tsawon ranka, kyauta ce. Amma idan ka ce na zauna a gidan nan tsawon ranka, in ka mutu gida zai dawo nawa, magana ta kare, ba nashi ba ne. So kaga ta inda ake bambanta su. Kuma hatta ar-ruqba din tumba lil mu'mar aw lil muraqqab takunu idza utliqat wa idza quyyidat bi annaha lahu wa li aqibihi. Hatta ta sashi na ar-ruqba da al-umra duk matsayin su guda ne. Matukar kayi sharadi, to wannan sharadi shi za a ɗauka. Wa huwa ikhtiyar Ibn Taymiyyah. In ka dubi littafin al-ikhtiyaratul fiqhiyya na Ibn Taymiyyah, wannan shine abin da yake hukunci da shi, yana mujallar na farko shafi na 516, ya ce tasihhul umra wa yakunu lil mu'mir wa warasatihi illa an yashtarita al mu'mir audaha ilai. Da zaran ka ce wani ga gida zo ka zauna tsawon ranka, gida ya zama nashi. Amma in ka yi sharadi ba nashi ba ne. So sharadin shine muhimmi. Wa huwa qawlu ta'ifatin min al ulama. Me yasa aka faɗi haka? Saboda kyauta, akwai hadisi da muka karanta a baya wanda annabi ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmi yana tsayawa akan sharaɗinsa. So kaga kenan idan ka yi sharaɗi, to wannan sharaɗi dole ne a bi. Wani ga gida zo ka zauna tsawon ranka, in ka mutu zai dawo gare ni, ka yi sharaɗi, bayan da za a yi gidan ya zama nashi. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3594, wanda a ƙarshe Ibn Qudama yake cewa wannan hukunci bai tsaya ga zaman gida kawai ba, yakan shafi filaye, kamar yadda annabi ya yi hukunci akan gona ta dabino. Kaga hatta gona ma ana mata irin wannan al'umra, gida ma ana masa wannan al'umra, fili ma ana masa al'umra. Fi ghairi al-iqa min al-hayawan, hatta dabba idan ka ce ga raƙumin nan ka riƙa hawansa tsawon ranka, to hukuncin nan zai hau kan shi. Sai fa idan ka ce in na mutu, in ka mutu zai dawo gare ni, ka yi sharaɗi, to wannan raƙumi ya zama kenan mallakar ka ba na wanda ka ba wa aron ba. Li'annaha nau'u hiba, duk dai yana ƙarƙashin kyauta. Saboda haka yasa Ibnu Hajar ya kawo hadisin a ƙarƙashin babul hiba. Fasahhat fi dhalika kasa'ir hibati wa in waqata al-hiba ila ghayr al-umra war ruqba.
Idan mutum ya ba da kyautar wani abu, ya ce na baka kyautar wannan abun zuwa shekara ɗaya, au ila an yaqdama alhajj, au ila an yabluga waladi, na baka wannan gida ka zauna kafin alhazai su dawo, na baka gidan nan ka zauna kafin 'ya'yana su girma. Wannan duka ba laifi ba ne tun da sharaɗi ne mutum ya yi. Kaga kenan ya koma ƙarƙashin asukuna, don asukuna ita ce wanda mutum zai kyautanta na wani lokaci, ba wai tsawon rayuwar wani ba. Idan mutum ya yi haka, wato yana daga cikin nau'ukan ayyuka na alkhairi waɗanda aka sani Larabawa suna yi, kuma Annabi ya tabbatar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladar abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.